Al'umma ba su cika tabbatar da wannan yunkurin da suka ce za su yi ba. Za ka ga an fara initiative da yawa, amma a cikin initiative guda 10, da wahala ka ga cewa guda uku sun kai labari, saboda su al'umma ba sa zuba wato kamar effort ɗin da ya kamata a ce sun zuba wajen tafi da shi. Duk tunaninmu yana tafiya cewa idan kai maganar rashin tsaro, ai abu ne na da jami'an tsaro, wanda wannan shine kuma abin da yake ba mu matsala.
gwamnati da jami'an
Al'umma su suka fi taka rawa wajen magance al'amuran da suka shafi rashin tsaro.
Ta yaya?
Mafi mahimmanci ta bayanai, domin shi jami'an tsaro yana dogara ne da bayanan da ya samu wajen ya aikin shi na maganin wannan rashin tsaro ɗin. Matsalarsa shine ba shi da wayewa na yadda ya kamata a ce ya taimaka ya fita daga cikin wannan a yanayi ɗin. Shi yasa lokacin zaɓe in an zo an bashi taliya sai ya karɓa. Ai da suke karɓar wannan taliya, ba wai tunanin su cewa in mun karɓi taliya za a ci gaba da yi mana mulki ne na mara kyau ba. Tunanin su wai wayo suka yi, sun karɓi taliya sannan dai wani ya zama shugaba. Don haka in ma ba su karɓa ba ko sun karɓa, zai zama wannan shugaba ɗin wanda ma su karɓa.